Wallahi kaddara ce ta haɗa ni da ke. Tun da na aure ki na daina ci gaba. Haka kurin sai in ji ina jin haushin ki.
Me na maka?
A karki wani damu fa, kawai haushin ki nake ji ni na sake ki.
Ayye, ai mun ci gida. Wallahi mun ci gida, kaga 'ya'yanka nan. Ga su nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ai mun ci gida.
Barka dai malam.
Yauwa.
Malam, ina cikin matsala.
Lafiya?
Dama mata ta ce yanzu yanzu na sake ta. Buɗan bakin ta wai ta ci gida.
To, ‘'ya'yanku nawa?
‘Ya'yanmu biyar da ita.
A yarinya ta ci gida.
Inna ma amuru. A malam, lafiya?
Kamar ya lafiya?
Me kuke min a gida?
Ai yanzu matarka ta siyan mana da gidan. Ta ebi 'ya'yanta yanzu ta bar gidan. Ka ga ma takardun gidan.
Wow, beautiful. Gaskiya ni mai sa'a ne. Da ai ta wancan layin zan bi, amma kuma sai na biyo ta nan. Gaskiya wancan yaƙin da Donald Trump ya ce zai aiko, da ya aiko shi ba ƙaramin asara ya mun ba. Ka duba fa, mace iya mace, amma ita kaɗai. Gaskiya ina ganin ki gaba ɗaya zuciyata ta yi amanna da ki. Na ɗauka iya fulawoyi ne suke da kyau. Ashe har 'yan mata ma suna da irin wannan kyan. Amma dan Allah babe, ko za ki iya bani dama in ce ina son ki?
Haba yaro. Ai da gani ka san na yi jika da kai.
Ok, shikenan, na gane, ba damuwa.
A'a to kuma ai ya mana. Ai dama irin ɗan jan ajin nan namu na mata na maka. Ai ba macen da za ta ganka yaro bata kware maka ba. Ni kawai gaba ɗaya ma har na ji in ban aure ka ba ma zan iya mutuwa.
Aran ma da Allah ɗan riƙe mun wayan nan. Jama'a, dan Allah ko wanda na bawa wayata yayin da za mu sa mamaci a cikin rami, dan Allah wanda na bawa ya taimaka ya fito min da ita.
To yauwa jama'a, wanda ya san shi aka ba wayan nan ya duba girman Allah ya ba mai wayan nan wayarsa. Jama'a, duk wanda ya san an ba shi wayan nan ya duba girman magabatansa ya ba mai wayan nan wayarsa. Jama'a, a ji tsoron Allah, a makabarta muke fa. To tun da mun yi magiya an ƙi a fito da wayan nan. Malam, gobe da nisa, ko da wani abu da za ka yi wanda zai sa a fito da wayan nan?
Ƙwarai ku akwai abin da za mu yi. Mun yi magiya, mun haɗa mutane da Allah a fito da wayan nan, an ƙi fito da ita. To akwai addu'ar da za mu yi, duk wanda ya ɗauki wannan wayar to shi ba fa a nan za mu binne shi. Na yi addu'ar nan a kan tudu an mutu. Na yi addu'ar nan a gangare an mutu. An saci waya a masallaci, mun yi wannan addu'ar, an mutu. An saci waya a kasuwa bainan nasi, mun yi wannan addu'ar, an mutu. Yanzu saboda haka kowa ya ɗaga hannun shi, za mu yi addu'a.
Malam, ina da magana. A bayan Allah, me yake faruwa ne haka?
Wallahi ba Allah rasuwa aka yi a cikin wannan gidan.
Ban gane an yi rasuwa ba a cikin wannan gidan?
Bawan Allah, ko kana da wata alaƙa da 'yan gidan ne?
Eh, gaskiya ne, ina da alaƙa a cikin wannan gidan saboda ni ɗin sirikin gidan ne.
Wa kenan? Kadda ka ce min kai saurayin Sadiya ne.
Eh, gaskiya ne, Sadiya.
Allahu akbar. Sadiya Allah ya mata rasuwa.
Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka sa wannan baiwar taka. In je ba zan aure ta ba, Allah ka sa ta mutu yau, ni ma washe gari in bi ta.
Ya Allah Ubangiji, ya Allah ka amsa addu'ar wannan bawa naka.
Gaskiya yarinya ta yi jama'a.
Ai yarinyar nan 'yar baiwa ce. Duk abin da ta roƙa Allah yana ansa mata. A gidan nan ba ma cin abinci so uku. Kai yarinyar nan tana addu'a yanzu abinci an maƙota muke kaiwa. Ba mu da gida amma yarinyar nan tana addu'a ga mu da gidan kanmu. Ba ni da mota amma da ta yi addu'a yanzu ga ni da mota ta kaina.
Gaskiya dai an yi rashi.
God have
Oh my God.
Oh yes, sannu da zuwa my love, na yi missing ɗinki. My love, kin san yadda nake kewarki?
Ni ai na ma yi fushi da ke, status ɗinki nake ba kya buɗewa.
Ni da na kullum kuka nake yi akan ki kamar zan haukace, wasu magani suke na haukace a kai. Wallahi ba zan sake bari ki nisa da ni ba.
No be juju be that.
A masoyi, dama kana ciki?
Wallahi abun ƙauna.
Sai status ɗinka nake gaba ɗaya baka dubawa.
Wallahi kwana biyu ban da data malam.
Ka san yadda nake masifar ƙaunar ka? Gaskiya yau da ban ganka ba zan iya cin abinci ba.
Mai gida, me haka?
Oh my God. Oh my God.
Shi rai kangarai ba kai ba ma mahaifinka ma rabon da ingansa an haura shekara 10. Yau kwatsam sai ga ka a cikin gidan nan, ka ji irin farin cikin da na yi. Wallahi yaro, ka fi mahaifinka kirki tunda haka kawo mana ziyara nan. Ganinka har ya goge laifin da mahaifinka ya mana a cikin gidan nan. Amma dai za ka kwana 2 a garin nan ko?
A insha Allahu baba, wata 2 ma nake so in yi a garin nan.
A alhamdulillah.
Sai dai wallahi baba, gashi na ɗebo gajiya ma, duk ciki na yunwa nake ji wallahi.
Ba ta minti 2 yanzu zai sauka.
Mama, ni yunwa nake ji.
To yin kununu, kaga abincin akan wuta ban gama ba.
Ni a zuba mun haka.
A haka zaka ci?
Eh.
Matar baba, a zuba min abincin nan.
To abincin bai ƙarasa ba.
A ni kawai a zuba min a haka.
Ko kai ma za a zuba ma abincin ne?
Na ƙoshi.
Ka ɗinkin takalmi.
God have mercy upon
Ɗinkin takalmi, wankin takalmi. Gyaran roba. Ta kama har da gyaran ƙyaure.
Ka ganta ko oga bashu, na rantse da Allah koyo aka ce in kawo kuɗi sai na kawo.
Allah ogan ɓoye.
Ina gaya ma oga bashu, Allah da araba ni da yarinyar nan gwara in yi gaba da gaba da tirela. Ya aka yi ne masa? Ka zaran takalmi a ƙafa.
To kamar ya haka ake wankin takalmi, kai baka ga yayi datti ba? Ko sai ya gaya ma dole yayi datti? Ai yana buƙatar wanki, kai ne baka sani ba.
Kamar ya dan takalmi yana buƙatar wanki na ce ka wanken ne?
Baby, dan Allah ka bar shi shi ma ya samu na abinci, ka kalle shi fa, abin tausayi ne, gurgu ne fa.
Ok, shikenan, abinci yake so ya ci, ba damuwa ta gidana. Duk wata mace da za ta nuna miki kyau ƙarya take wallahi, ba ya mace bace.
Wai dan Allah baby, dama haka kake mutuwar sona.
Ki duba fa hancin ki fa yadda ya tsaya.
Issa na gama, ba ni mora in ware.
Ok. Ta ne ₦50 ko?
50.
Kamar ya nawa ake wankin takalmi in ba ₦50 ba?
Kai mu muke wanki mu zo a bamu ₦50, mu za ka laƙa ₦50. To ai ko chocolate 70 ce. Kai mu za mu zo mu wanki ka bamu ₦50.
Ce mun za ka yi ɗan ta'adda ne kai.
To ba mu duk abin da yake jikinka, ciro shi. Cire agogon ma. Ajiye hular. Tashi ka ware da Allah. Ke ya na miki?
Wallahi ka mun, ka yi mun wallahi, ga kanan a take, wallahi ka yi mun.
Allah ko?
Ga kanan black beauty aba ka yi mana.
Wato to mu je in raka ki ko?
Baby, wallahi na san ban da kuɗi amma ina da kyakkyawar zuciya.
Kai, na sani wannan mato yayana ne ya ce in baka, bai kamata mai aure baka da mota ba.
Baby, kar ki sa in sume miki anan. Baby, wai wannan mukullin nawa ne?
Mm.
Baby, kar ki kwaɗaita min daɗi don wallahi auren mu saura kaɗai, in na rasa ki wallahi mutuwa zan.
Ba abin da zai same ka, muna tare. Kamar baka ci abinci ba ko? Zo mu je in saya maka abinci a restaurant. Bibi, ka ci mana.
Baby, tsoro nake ji.
Wayyo, kai ba komai, kaka da muka ci abinci kai ji maza.
To baby.
Ni zan fita yanzu, Daddy yana kira na. Kawo mashin. Sauran kuma sai ka ba mama. Za mu yi magana.
Baby, wallahi ina tsoro ba kan je araba ni da ke.
Tsoro dai. Ka daina jin tsoro mana.
Photo, no be juju be that.
Kai, mutumina, Allah ya duba ka wallahi.
Gaskiya mutumina, kai mai sa'a ne. Allah dai tabbatar da alkhairi.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alfatiha.
Dan wahala kawai. Dan uwarka, ka zo ka nemi guri ka kwanta. Daƙiƙin ina ne kai ka kwanta zuciyarka ta mutu. Kana ta cewa wani kar ta rabu da kai, in ta rabu da kai mutuwa za ka yi. Ka a raba ku da ita, ai talauci ya riga muku iyaka don uwarka. Za ka tashi daga nan ko ba za ka tashi ba?
Ina mukullin mota ta?
Kullum mota.